Labarai da ɗumi su a wannan safiya, duba da yadda jam'iyyar APC ta hana Abdullahi Umar Ganduje halartar wato gayyatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi masa, ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado. Ne ba kuma ta bana ci gaba da cace kuce da kuma wato tattaunawa dangane da wancan bidiyo na dala. Bidiyo ne dai wanda ake zargin Abdullahi Umar Ganduje akan wato yana karɓar cin hanci da rashawa a cikin wancan bidiyo a lokacin gudanar da mulkin Abdullahi Umar Gandujen. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo don jin yadda take kasancewa da kuma asalin abin da ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro da kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda kuma muke kawo muku labarai da rahotanni dangane da al'amuran siyasar jihar Kano da ake yi wa laƙabi da sai dai Kano. Inda ba kuma ta ba wannan sati an ga wasu abubuwan mamaki a jihar Kano, duba da yadda Abba Kabir Yusuf ko kuma a ce ƙarƙashin jagorancin wato Muhuyi Magaji Rimin Gado a yi bincike akan wani faifan bidiyo da ake zargin Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, da shi, wanda kuma hakan ya sa ta gayyaci wato masana dangane da kuma wancan bidiyo, inda kuma aka yi taron gaggawa kan wancan bidiyo kuma aka yi wa bidiyon kallon kwakwaf, wanda hakan ne ya tilasta da cewa wancan bidiyo kuma ya tabbata gaskiya ne. Wannan dalili ya sa ake neman Abdullahi Umar Ganduje dangane da wancan bidiyo, inda kuma jam'iyyar ta NNPP ko kuma ita wannan hukuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado ta aike da wato takarda sammaci zuwa ga wato da ta Rabi wato injiniya wato Ganduje, tsohon gwamnan na jihar Kano. Sai dai kuma za a iya cewa daga bisani aka samu wani sako daga jam'iyyar APC ta jihar Kano, inda take ganin cewa aikawa Ganduje wannan sako abu ne wanda bai dace ba, kuma kallon bidiyon da aka zauna aka yi da masana sun ce hakan ma ya saɓa wa doka, kamar wani cin mutunci ne ga tsohon gwamnan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ke cika wato wata ɗaya da 'yan kwanakai akan karagar mulki. Kuma daidai lokacin da ake hasashen Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ka iya bawa Kwankwaso wato da kuma shi kansa Ganduje mukamin minista. Sai dai kuma wasu na ganin cewa badakalar binciko wannan bidiyo kamar ana yin ta ne domin dai wato da kusa da wato farin jinin na Ganduje. Ya zuwa yanzu dai mutane da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da wannan gayyata da wato shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa anti-corruption ta jihar Kano ta yi wa Gandujen. Sai dai kuma daga bisani jam'iyyar APC ta tabbatar da cewa Ganduje ba zai halarci wannan wato gayyata ba. Kuma ta tabbatar da cewa kada ya halarci gayyatar kar kuma ya ziyarci ofishin wato anti-corruption ɗin da ke jihar Kano. Sai dai kuma ba a san yadda za ta kaya ba, wasu na hasashen rashin halarta kuma ka iya sawa nemi Gandujen wanted kuma a kama shi. Yanzu kuma za a iya cewa ɗan sanda DCP Abba Kyari wato ya samu shakar iskar 'yanci bayan ta wata babbar kotu a Abuja, Najeriya, kuma ya an tsare shi ne wato da zargin wato haɗakar hodar Iblis ko kuma a ce wata badakala ta hodar Iblis ta miliyoyin kuɗaɗe. Shi ma dai ana ganin cewa wato wani surkulle ne aka yi wa Abba Kyarin, duba da yadda a wancan lokaci Abba Kyarin na yin iya ƙoƙarinsa wajen kama miyagu a ƙasar nan. Abba Kyarin dai wanda ya kwashe kusan wata ɗaya da wato shekara ɗaya da kuma wajen wata 5 a ƙware. Wannan kuma ya tabbatar da cewa ya yi kusan wata wato 18 kenan a gidan yarin wanda ake tsare da shi a Abuja, wanda hakan ya janyo da dama daga cikin ƙasar nan ke ganin cewa shi ma kama Abba Kyarin na da alaƙa da wani surkulle irin na siyasa. Sai dai za a iya cewa mai shari'a wancan rana ko kuma a jiya ta tabbatar da ba da belin wato Abba Kyarin. Ya zuwa yanzu dai Abba Kyarin na gidansa, sai dai kuma akwai wata shari'ar da ke jiran sa birnin tarayyar Abuja. Bayan waccan shari'a da aka wato kai Abba Kyarin, akwai wata shari'ar da take jiransa. Wannan ke nuni da cewa har yanzu dai akwai babban ƙalubale a gaban Abba Kyarin, sai dai jama'a da dama na ci gaba da murnar fitowar ta Abba Kyari. A ɓangaren kuma wato APC jihar Kano, wasu sun fara kiraye-kiraye da dakatar da shugaban APC Abdullahi Abbas.